Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga wasu daga cikin mahimman labaran da suka faru a yau daga SNN Hausa. Tsohuwar ministar jin kai Sadiya Umar Farouq za ta bayyana a ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC bisa zargin almundahanar naira biliyan 37. Wasu mutane sanye da kakin soji da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe mutane akalla 12 a ƙaramar hukumar Chibok. Hukumar Hizba a jihar Kano ta ce ta kama wata babbar mota makare da kwalaben giya sama da 24,000. A ƙetare, akalla mutane 73 ne suka mutu sanadin fashewar wasu abubuwa guda biyu a kusa da kabarin Janar Qasim Soleimani a ranar da ake tunawa da kisan da Amurka ta yi masa. A fagen wasanni kuwa, a gobe Alhamis za a ci gaba da wasannin zagaye na uku na gasar ƙalubale wato FA Cup na ƙasar Ingila. To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sunana Ammar Wakili Shanunu. Rahotanni sun ce ministar jin kai a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Sadiya Umar Farouq, za ta bayyana a ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC bisa zargin almundahanar naira biliyan 37. Bayanai sun ce a makon jiya ne hukumar ta aika wa tsohuwar ministar goron gayyata sakamakon wani bincike da hukumar ta kaddamar akan aikace-aikacen ma'aikatar a lokacin da take riƙe da mukamin tsawon shekaru 6. Ana zargin Sadiya Umar Farouq akan badakalar halasta kuɗin haram na fiye da naira biliyan 37 da miliyan 170 da wani ɗan kwangila James Okwete ya aikata. To nan ma bayanai sun ce hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na ci gaba da binciken shugaban hukumar bada tallafin dogaro da kai ta Najeriya wato Social Investment Program da aka dakatar. A jiya Talata ne jami'an hukumar suka dira a ofishin Hajiya Halima Shehu tare da gudanar da bincike, daga bisani kuma suka isa ofishin EFCC inda suka yi mata tambayoyi har cikin dare. To nan ma dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC a Najeriya ta ce ta fara bincike kan zargin samun shaidar karatun digiri ba bisa ƙa'ida ba a jami'ar Kwatano da ke jamhuriyar Benin. ICPC ta bayyana hakan ne a shafinta na intanet inda ta ce shugaban hukumar Dr. Musa Adamu Aliyu San ya kira wani taro a kan batun a ranar Talata. Binciken dai zai shafi jami'ar da ta bada digirin, wadda kuma ake zargin tana bayar da shaidar digiri a ƙasa da mako 6. To nan ma gwamnatin tarayya ta haramta wa wasu jami'o'in ƙasashen waje 18 tafiyar da harkokinsu a ƙasar, inda ta bayyana su da masana'antun haɗa digiri. Gwamnatin ta kuma gargaɗi 'yan Najeriya su guji shiga irin wannan jami'o'i. Matakin ya shafi jami'o'i 5 daga Amurka, sai guda 6 daga Burtaniya, sai kuma 3 daga ƙasar Ghana. To idan muka je jihar Borno, wasu mutane sanye da kakin sojoji da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe mutane 12 a ƙauyukan Tsiha da kuma Gatamarwa da ke a ƙaramar hukumar Chibok ta jihar. Mazauna ƙauyukan sun bayyana wa manema labarai cewa maharan sun dinga harban mai uwa da wabi, lamarin da ya kai ga mutuwar mutanen, sannan kuma suka yi awon gaba da wani mutum guda. To idan muka dawo nan gida jihar Kano daga jihar ta Borno, hukumar Hizba a jihar Kano ta ce ta kama wata babbar mota makare da kwalaben giya sama da 24,000. Daraktan gudanarwa hukumar Alhaji Abba Sufi shine ya bayyana haka a Larabar nan lokacin da yake duba motar da jami'an sa suka kama cikin dare akan titin zuwa Zaria. To idan muka tsallaka ƙetare, akalla mutane 73 ne suka mutu sanadin fashewar wasu abubuwa guda biyu a kusa da kabarin janar ɗin nan na ƙasar Iran Qasim Soleimani a ranar tunawa da kisan da Amurka ta yi masa, kamar da yadda kafofin labaran Iran suka ruwaito. Wata tashar yaɗa labarai a ƙasar ta Iran ta ce mutane 171 ne suka jikkata a sanadin fashewar, yayin da wani jerin gwano a kusa da masallacin Sahib Al-Azam cikin birnin Kerman na kudancin ƙasar. To idan muka je Gaza kuwa, ma'aikatar lafiya ta Hamas ta saki sabuwar ƙididdiga kan yawan mutanen da suka mutu sakamakon yaƙin da Isra'ila take yi a Gaza. Ma'aikatar ta ce mutane 22,313 ne aka tabbatar da mutuwarsu tun bayan yaƙi da ya ɓarke a ranar 7 ga watan Oktoba.
Sai wasu 57,296 da suka ji rauni. A fagen wasanni kuwa, a gobe Alhamis za a ci gaba da wasannin zagaye na uku na gasar ƙalubale, wato FA Cup na ƙasar Ingila, wanda hakan yake nufi za a iya hutu a gasar Premier ƙasar a ƙarshen mako. Kawo yanzu an buga wasanni mako na 20 a babbar gasar ta maula ta Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke jan ragama da maki 45, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa mai maki 42. Manchester City ce ta uku da maki 40, iri ɗaya da na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da take a mataki na huɗu.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.
To, ƙarshen labaran kenan na wannan dare. To, a madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, sunana Ammar Wakili Shanono wanda na karanto labaran nake cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.